Ji cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Wani mutum da ya shekara 40 yana tara kuɗin tafiya aikin hajji. Ƙarshe dai Allah ya cika masa burinsa, domin kuwa ya samu tarba ta musamman daga hukumomi a Saudi Arabian ajiya. Za ku ji yadda dubin wata bazawara sakin wawa ta cika da ake wa zargin satar yara a nan Kano, sai dai ta ce ladan gaban da ake bata baya haura 30,000. Ɗan mutum fa mai saurare. Tun bayan gano matashiyar nan Hamdiya Sidi Sharif a wani mawuyacin hali da ta yi batan dabo a jiya sanda ta tafi cefane kasuwa, wani ganau ya bayyana abin da ya ce sun tsinci matashiyar ne a wani mawuyacin hali, har ma dai suke mamakin abin da suke zargin cewa shin da wannan yar mitsitsiyar yarinya gwamnatin jihar Sokoto take shari'a. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai mai sauraro ɗori ne a dangane da yadda muka faro a jiya, wato dai labarin matashiyar nan mai sauraro Hamdiya Sidi Sharif, wadda a jiya mai sauraro muka kawo maka labarin cewa ta yi ɓatan dabo bayan ta fita kasuwa cefane. Rahotanni dai daga baya sun bayyana cewa an gano Hamdiya a wani mawuyacin hali a can jihar ta Sokoto bayan da ake zargin cewa wasu mutane ne suka yi garkuwa da ita tare kuma da yunkurin hallaka ta. To amma dai mai sauraro ka san da yake an ce zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Karshe dai suka jefar da ita bayan sun mata wata allura da har ya zuwa yanzu ba a kai ga gano ko ta mecece ba. Wani maharbi da ya bayyana yadda suka gano waccan matashiya a cikin wani mawuyacin hali ya yi ƙarin hasken abin da ya ce al'amarin da ya babu daɗin ji ko kaɗan. To amma dai su ma dai har ya zuwa yanzu sun cika da mamakin yadda ake ta wasan kura da rayuwar wannan yarinya domin kawai ta faɗi abin da shine haƙiƙanin gaskiyar abin da yake faruwa.
Nan wani ƙauye na Mafara wanda aka ce makwanar Kalgo, nan na an ka cince ta. Akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya cinkaye ta ta taso ba dan kwali ba takalmi tana gudu, sai ya ma yi irin bandits nan na da sako mutanen da suka kamawa, sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya mashi waya da yake kusa ga gari ne, da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta saman mashin ya je can kwanar Kalgo da ita, ya samu hijab da takalmi sai aka sanya mata. To sai ya bugo bijilantin na nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita nan inda bijilantin ɗin sun ka gainayanta cikin matita haka, saboda lokacin da suka kama suka kai cikin daji sai mata wata annura, to ba a san ko ce irin annura ta ba. To sai sun ka ci to bari su azama su kai ta asibiti. To da suka kai ta asibiti, gaskiya don matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata annurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda suka zo suka amshi ainihin kes ɗin, su kuma 'yan bijilantin sai suka ɗaya su. A taƙaice dai ko da an kai mangariba dai yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi, tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk irin abubuwan da za a ganewa haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an 'yan sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗinsu su ajiye, gobe da sahi duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita.
Hajiya Zainab Ahmad da aka fi sani da Binta Hijazi, wadda makusanciya ce ga wannan matashiya, ta bayyana cewa ya zuwa yanzu dai matashiyar tana ci gaba da karɓar kulawar gaggawa daga malaman lafiya, amma dai an gode wa Allah domin kuwa babu wani alamun cin zarafi a tare da ita, illa dai kawai gurbin waccan allura da waɗancan mutane marasa tausayi ballantana imani wanda har dai zuwa yanzu ba kai ga sanin ko suwaye ba suka ɗirka mata. To wannan kenan. Da wannan kuma sai unguwar Kwacirin Rafin Malam, yanda 'yan sintirin yankin suka cika hannu da wata matashiya da ake zargin barauniyar yara ce, sanda aka kamo ta tana yunkurin satar wani yaro a cikin gidan iyayensa. Aliyu Umar dai shine kwamandan 'yan sintirin na Rafin Malam, ya bayyana cewa wani mamba ne a unguwar ya ankarar da su cewa ga wannan matashiya can da ta yi yunkurin sace wani yaro a cikin gidansu bayan da baba sa ta shiga ɗaki, yaro kuma yana garran ba tsakar gida. Ashe ashe wannan mata ta yau da ƙaƙe har ta kama hannunsa za su fita, sai ko uwa ta leƙo, a nan dai balli ya tashi.
Yaron yana ƙofar gida, sai ta masa magana ya zo, bai zo ba. To da ta leƙa tsakar gidan sai ta ga babu kowa, sai ta shiga cikin gidan. Bayan ta shiga cikin gidan ta ga babu kowa, sai ta kamo hannun yaron za ta fito da shi. So sai uwar yaron ta fito daga ɗaki, sai take mata magana lafiya, sai ta durƙusa take cewa dan Allah ta yi haƙuri ta rufa mata asiri. So ba ta mata komai ba, sai ta ja ƙofa ta rufe gida, sai ta kirawo shi wannan makocin nasu, shi kuma ya zo ya same mu. To muka zo muka turo da ita, muka kawo ta nan ofis ɗinmu, muka bincike ta, duk ta gaya mana abubuwan da suke faruwa da cewa su uku suke shigowa unguwar kuma sun zo ɗaukar wannan yaron ne, sai kuma asirin ta ya tono. Ta ce wannan shine karo na farko da suka shigo ita wannan unguwar tamu. So amma a baya suna ɗauka, dan already ta mun tambaye take ce mana wannan shine yaro na biyar da ita ta ɗauka a hannunta, ita da hannunta. So da muka tambaye ta wa take kaiwa, sai ta gaya mana wata mata ce a makoci wasu ita take kaiwa yaran nan. Sai muka ce biyan ki take, ta ce eh suna biyan ta, duk yaro in ta kai ana biyan ta naira 20,000, 30,000. Tun a daren ma muka kirawo su jami'an tsaro na 'yan sanda da suke nan Ungwaggo Division, suka zo da mota suka ɗauke ta, tana hannun su. Wanda suke da ruwa da tsaki game da waɗannan abubuwan da suke faruwa na ɗaukar yara, to da Allah muna kira a gare su su shigo domin a yi maganin wannan abubuwan da suke faruwa cikin unguwanni. So muna jin labarin can nesa nesa, to gashi har ya shigo cikin unguwanmu. To muna kira ga duk wanda yake da hannu da ruwa tsaki, da Allah su shigo a samu yadda za mu a samu hukunci akan wannan yarinya insha Allah.
Sai dai daga bisani a lokacin da take amsa tambayoyi, wannan matashiya ta bayyana cewa wata mata ce take sa ta ta sato mata 'ya'ya a unguwanni, kuma ladan gaban da take bata baya wuce naira 20,000 zuwa 30,000. Ita kuma bayan ta kai mata ta wanke su, daga baya kuma ta ɗora su a rawar TikTok.
Wallahi ni dan Allah.
Gaya mun, gaya mun, ƴaƴa nawa kika ɗauka?
Wallahi tsakanina da Allah ban daɗe da buɗewa ba wannan har.
Kafin yau so nawa kuka ɗauki ƴaƴan mutane?
Guda dai an taɓa kama mu an kai mu gidan yaro. Wannan shine karo na.
Kun ɗauki yaran ko ba ku ɗauka ba yanzu?
Mun yanzu gaskiya ba mu ɗauka.
Eh. Wancan da kuka ɗauka ina kuka kai su?
Gidan muka kai muka yi ƙarya. Shine asirinmu ya fito.
Su gidan naku wa yake son kuna ɗauka?
Fati ce fa take sa.
Ita wace ce Fati? Me take da 'ya'ya?
Mata aure.
Me take da 'ya'yan in an kai mata?
Ajiye su take.
Me take da su ta ajiye?
Shayar da su take.
Ta kai su ina in ta gama shayar da su?
Sai ta dinga yin TikTok, sai ta dinga cewa wa'innan bata suke yi a
Ke da take sa ki nawa take baki?
Tsakanina da Allah tana ba ni 20,000, 30,000.
Duk guda ɗaya.
Sai dai har zuwa yanzu rundunar 'yan sandan Kano bata ce komai ba akan wannan matashiya da aka kama tana neman satar yara, duk da yake dai ta ce komai fa a cikin garin Kano nan ake yi, wato dai dakan daka shi daka tan kaɗan bakin gado. Yanzu kuwa sai ƙasar Saudi Arabia, a inda hukumomin ƙasar ke jaddada yabo ga wani maniyaci shi da matarsa da suka fito daga can ƙasar Indonesia, wanda ya bayyana cewa ya shekara 40 yana tara kuɗin da zai taho aikin hajji. Mahukuntan ƙasar dai sun bayyana cewa rahotanni sun tabbatar da cewa wannan bawan Allah mai sana'ar shara ya fara tara kuɗin tahowa aikin hajjin ne shekaru 40 da suka gabata, wanda kuma ya samu duk irin kulawa da kuma taimako na shawarwari daga matarsa, tare da ƙarfafa masa gwiwa cewar lallai in dai har da rai da rabo babu shakka hakan za ta faru. Sai gashi kuma Allah cikin ikonsa ta tabbata, don haka ne ma hukumomin ƙasar ke cewa dole ne a bashi kulawa ta musamman. Wakiliyar tamu Sadiya Abdullahi Yusuf ta dawo da ci gaban labarin.
A ƙarshe dattijan ɗan ƙasar Indonesia ya samu damar zuwa sauke farali inda ya isa ƙasa mai tsarki tare da matarsa. Dattijan wanda ya nuna tsananin juriya da jajircewa ya bayyana yadda ya kwashe shekaru 40 yana tara 1,000 na kuɗin ƙasarsa a kullum domin tara kuɗin da zai sauke farali shi da mai ɗakinsa. A yayin da yake hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasar Saudiyya bayan isar su ƙasar domin sauke farali, dattijan ya bayyana cewa tun a shekarar 1986 ya fara tara wannan kuɗi bayan samun goyon bayan matarsa. Ya bayyana cewa a duk lokacin da ya dawo daga aikinsa na kwashe shara sai ya ware wannan kuɗin domin cika musu burinsu. Har wa yau ya ce duk halin matsi da rashi da suke tsintar kansu a wasu lokuta, wannan bai sa sun sauya ra'ayinsu na tara kuɗin hajjin ba.
A gaishe ki da ƙoƙari Sadiya, kuma da fatan Allah ya sa a yi karɓaɓɓiya. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman Maram Lati Labaran Tanko, sai kuma Sadiya Abdullahi Yusuf. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.